ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، عثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وستة الباقية لا زالت للأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقطاب فريد دهري على الإطلاق حاتم الهتميني أبو إسحاق الحاج إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق بجاه رسول الله. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا من أحباب سيدنا رسول الله وأحباب شيخنا أحمد التجاني وأحباب شيخنا إبراهيم رضي الله تعالى عنه، وأن ينفعنا بهم في الظاهر والباطن من كاف إلى كاف. Muna zama na 86 a cikin Jawahirul Ma'ani, jiyowa na biyu. Muna magana akan wato annisiyan, mataki na farko, mantuwa wanda yake bijira ga annabawa. To ainihin abin da ake kira annisiyanu shine malamai suke cewa wa ma sumiyal insanu illa li nasihi wa mal qalbu illa annaha tataqallabu. Ba ambaci mutum da mutum ba sai saboda mantuwa. To ɗari'i ne bijibiliyatul albashariya, abu ne wanda da shi aka halicci mutum. Shi mantuwa da shi aka halicci mutum. To tun da ɗari'i ne da shi aka halicci mutum, to dole a ɗabi'a na mutuntaka da a same shi da mantuwa. To amma na manzanni haka ne? Gashi nan an halicce su da shi, amma na manzanni haka ne? Manzala sallallahu alaihi wasallam ya cewa idan kuka ga na yi mantuwa, to ku yarda ku tunatar da ni, domin ni mutum ne ina mantuwa kaman ku. To abin da yasa ya ce ni mutum ne ina mantuwa kaman ku, saboda jibili ne, halitta ne mantuwan, saboda abin da ya faru da kan Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Lokacin da Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, ainihin dalilin mantuwan da ya an nuna masa dukkan zuriyarsa, da ya dubi Annabi Dawud sai ya gan shi shekaransa 60 ne a duniya. Sai ya ce a rage nashi a ƙara ma Annabi Dauda, ya zama shekara, ya samu shekara 100 daidai. To Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, da aka zo lokacin da Annabi Adamu aka zo cikon shekarunsa, sai aka saura 60, sai aka ga sai ce zai bar duniya. Sai ce a ya za a rage mun shekaruna? Sai aka ce ka mance ne kun yi alkawari da Allah, ka ce a ƙarawa Annabi Dauda. To wannan shine dalilin tunanin, shine dalilin ɗari inda ya zo da wannan halittan akan Annabi Dawuda ne. To shi yasa sai malamai suka ce to shi annisiyanu yana abkuwa ne akan ɓangare guda biyu. Yana abkuwa a ɓangaren mantuwa ɗari'i fi amrin wa adami wuqu'i fil bali shahasi, amma ba kowane abu ne don kamance zai zama wani abu ba. Ibahiyya ne, ba yana mantuwa ba ne ta ɓangaren isar da saƙo, wanda in annabi zai isar da saƙo a ce ba za a zai mance bai isar da saƙon ba, ba zai yi ba, saboda akwai mala'ikan da aka halitta. Duk wani annabi, ba wani annabin da zai kasa isar da saƙo saboda mantuwa. Wannan an yi shi mala'ikan dan haka ne. Saboda haka to babu wani annabin da zai yi mantuwa balle Annabi Muhammadu. Shine dalili. Wal qismu sani minan nisyani an ya tsara an akabir siddiqin, ya faɗo akan manyan siddiƙai, wal anbiya fi hadarati zal jalali subhanahu wata'ala min tajalliyati, wato a sami wato wani abu ya faɗo daga kan manyan siddiƙai da annabawa cikin hadaran Ubangiji, a ce an samu mantuwa, mina tajalliyati, saboda tajalli, wal waridati, da waridi, mimman yuzhalul aqal, a ce wai hankalinsu ya kauce, baya yiwuwa. Wayan sihil ahkamu alladhi kana ya'lamuha, kuma wannan abin ya sa ya mance da hukuncin da ya sani, au ba'dha, ko ba'dinta, bi sababi sadwati tari'a, saboda wani tumbe, tari'atun mina tajalli, wanda saboda tajalli ne ya kasa ganin abin. Shi tajalli yadda yake zuwa kan mutane, wato abu ne wanda zai zo maka, in ya zo za ka ji ka fita daga cikin hayyacinka. Shine tajallin. Za ka fita daga cikin hayyacinka, ko ya zo a farin ciki ko ya zo a bakin ciki, za ka iya fita daga cikin hayyacinka kafin ka dawo. To wannan farin ciki ko bakin ciki ya sa ka a kauce daga cikin wannan ba zai yiwu ba. Dokan da yake kansu na Allah ba za su iya mance su kau da kai gabarinsa ba. Suna kallonsa amma suna sane da ko me yake gudana a ciki. Suna kallonsa don farin ciki, suna gane ko me yake ciki. Shine abin da ake nufi. Awul warida, ko kuma waridi, fa hadha aidan kan nisyanil jibili, wannan kaman mantuwa ne wanda aka halicci mutum da shi. Iz sahibuhu ma'azurun, idan ka gan shi a haka to sahibin wannan ma'azuri ne. Wa hadhihi hiya wujuhun nisyan, ɓangaren mantuwa kenan, fi haqqil anbiya'i, a haƙƙin annabawa alaihi salatu wassalam, amma ba za su manci ba. Qultu, sai na tambaya, qultu li shayhi, sai na tambaye Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ina ma ni ne na tambaye shi, ina ma ni ne gaba da gaba in tambaye shi.
Eh, Allahu akbar.
Wa hal yutra'u nisyana ala rusuli qabla tabligh? To idan wannan ya faru wa siddiƙai da ba'dul anbiya, to wannan ma irin wannan mantuwan yana faruwa akan manzanni qabla tabligh ma umiru bihi, kafin su isar da saƙon da za su yi, sai a ce sun mance ba su isar ba. Kama tsara'a ba da tabligh, kamar yadda yake faɗo musu bayan isarwa. Ƙalala, Shehu ne ce baya yiwa. Eh, baya yiwa. Babu wani annabi rusulu, kasan akwai bambanci tsakanin shi, yasa ya bambanta nan as-siddiqina wal anbiya'u. Su annabawa ba sa isar da saƙo, ba sa isar da saƙo. Shi kaɗai yake annabi, ko matar shi ba ce ya ja ta ba. Eh, ko matarsa, kowa zaman kansa yake. Eh, amma rusulu su da su isar da saƙo. Kaga akwai bambanci. To kaga shin zai yiwu rasulu wajen kafin ya isar da saƙo a ce ya mance? Shi ne Shehu ne ce baya yiwa. Wala nasiya shay'an, ba zai mance da komi ba, mimma umira bi tablighihi lil khalqi, cikin abin da aka hore shi da isarwa ga halitta. Laba'asallahu ilaihi malakan, Allah zai turo masa da mala'ika, wa zakarahu bihi, ya tunatar da shi. Saboda liyatimma dinan lazi aradahu subhanahu wata'ala, saboda ya cika addinin da Allah yake nufinsa da shi. Li'annahu huwa al-hafizu lahu, domin shi mala'ikan shine mai kiyaye shi, hatta ya kamula ma aradahu min shar'ihi, sai ya cika abin da za wato babu gafala, babu zuhuli, dole sai ya isar da saƙon dole. Ƙala ta'ala, Ubangiji yana cewa la tuharik bihi lisanaka lita'jala bihi, Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. La tuharik bihi lisanaka, wato harshenka ba zai motsi lita ajala bihi dan kai gaggawa gare shi ba. Inna alaina jam'ahu, mu ne muka taro shi, wa qur'anahu, kuma mu ne muke karanta masa qur'anin. Lana kana sallallahu alaihi wasallama, domin manzo Allah yu'ajjilu bi qira'ati ma yasma'uhu, yana gaggabta isar da saƙon ma yasma'uhu haufa minan nisyani. Saboda haka la tahrik bihi lisanaka lita'ajjala bihi. Haga can kahiya ainihin su'at ya ce alimtu, ya ce wala ta'ajjal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahaya wa qur rabbi zidni ilma. Wala ta'ajjal, ka gani wancan, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ya ce alimtu, ha ya ce alimtu, ya ya ce alimtu, ainun ya ce alimtu, sad ya ce alimtu. Sai Allah ya ce masa wala ta'ajjal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahaya. Cewa alimtu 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 so biyar da manzo Allah ya faɗa shine sai Allah ya ce a'a, bashi, muna son ka zamo, ya zamo shehi ne da muridinsa, kai ka bi abin da yake faɗa kawai ka saurara tukuna sai ka bi baya. Haka muke son mu sa ka a wannan zubin. Shine wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahaya wa qur rabbi zidni ilma. To nan kuma kaga la tahrik bihi lisanaka li ta'jala bihi, qur'anin kenan. In ya faɗa sai Jibril, manzala yana faɗa, a Jibril yana faɗa sai ya faɗa da sauri. Shine ya ce inna alaina jam'ahu, mu ne muka tara qur'anin. Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, yawwa mu ne muka tara muka ajiye ko muna isa muka da shi a hankali. Shi yasa ya ajil bi qira'ati ma yasma'u haufan minan nisyani, saboda ya isar da saƙon Allah ya gaggauta saboda kar a sami kuskure cikin lamarinsa. Wannan shine. Suma qala radiyallahu anhu, sai Shehu Jani ya ce wa inna ma waqatil mu'ataba ala nisyani tari'a. Shi mu'ataba, in aka ce maka mu'ataba shine kaman abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yadhakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra amma man istagana fa anta anhu talaha. Kalla kalla din wannan kalma kalla, abasa wa tawalla, ya zo wajenka ne ka kau da kai. Abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama, dan makaho ya zo maka, wa anta anhu talaha, kai kuma ya Rasulallahi ka tsaya ka shagala kai kaman baka gan shi ba. To sai Allah ya ce kalla, kar ka sake yin haka. To kalla ɗin da aka ce shine mu'ataba ne. Allah ya tambaye, ya yi magana wa manzo Allah, mu'ataba ne, an zargi ne aka yi wa manzo Allah ko jan kunne, shine mu'ataba. To wannan jan kunnen, wa inna ma waqatul mu'ataba ala nisyani tari'i, kalla shine manzo Allah in ya ga Abdullahi ibn Ummi Maktumin ya zo, sai cire mayafinsa ya shimfiɗa ya ce ya man attabani rabbi alaihi, ya wanda Allah ya ja hankali na a kan shi. Domin makaho ne, amma an taɓa ba shi riƙon Madina, manzo Allah ya tafi yaƙi. Makaho ne, amma Allah ya bashi, manzo Allah ya bashi riƙon Madina, shi zai tsaya sarkin gida. Makaho. Abdullahi ibn Ummi Maktumin kenan. To mu'atama yana zuwa ne akan ɗari bi sababul jibiliyati, saboda halittan haka suke, jikinka da ruhinka, ko ce gangan jikin shine wanda ba a tashi halittansa ba, saboda maganan da na yi baya na halittan Annabi Adamu, to da shi aka halicce shi.
Saboda haka ɗari'i ne, jibili ne. In aka ce abu jibili, kamar a ce annabi ya saba wa Allah, ai bai isa ba. Duk abin da ya yi bai isa ya saba wa Allah ba, saboda haka aka yi shi. To shi kuma bashariya jibili ne, shi kuma wannan mantuwan da yake jikinsa, shi yasa suka ce wa ma sumiyal insanu illa li nasihi. Ba ambaci mutum ba, an kira mutum da insanu ne saboda nisiyanu, saboda mantuwa. Suka ce wa mal qalbu illa annaha tataqallabu, zuciya saboda canje canjenta shi yasa aka kira ta da kalbu. Eh, tana wannan, ta dawo nan, ta dawo nan, mutum ya kirki, mutum yar banza, yar iska, mawaliya, haka ta dinga tafiya haka kenan. Sai ka tsayar da ita, kai ka fita daga cikin abin da ake nufi. To shine ya ce au bi sababil waridati, ko kuma saboda waridi li uluwa maqamihim, saboda nisan tafiyarsu, wali talabi tanzihi, saboda neman tsarkakansa, mimma yudannisihi, saboda abin da zai masa tadanisi. Fa hadha wajhul ghaflati. In haka ne, to fuska ne na rafkana an wajahi talabi tarki, akan neman fuskan bari, fi ma tahtassu fihi hukumul ibahati, cikin abin da take keɓanta da hukuncin halal. Wa misal zalika, misalin wannan, fi qadiyatu Nuhu alayhi salatu wassalam, qadiyan annabi Nuhu alayhi salatu wassalam, haisu garaka waladahu, lokacin da ɗansa ya durmiya, Kan'ana ko, ba da masu miya min Allah anna ahlahu najuna. Ubangiji ya ce ahalansa duk da su tsira, sai kuma ya ga ɗansa ɗaya ya halaka. Fata hayyara, sai ya ɗimauce. Wasu alallaha ta'ala, sai ya roƙi Ubangiji an zalika, akan wannan, kama fil Qur'ani, kamar yadda zuwa a cikin Alƙur'ani. Iz wajhul ibaha, fuskan na halacci, anna su'ala, tambayan da yayi, mubahul lahu, halal ne gare shi, fi talabi tahqiqi, cikin neman abin ya zamo haƙiƙa ne, ma ashkala alaihi, abin da ya rikitar da shi, mimma zukira anhu fil aya, cikin abin da ya ambata cikin ayan da ya ambata. Ai kaga ya tambaye Ubangiji, innahu min ibni, Allah, tun da ka ce za su tsira, innahu min ibni. Sai me Allah ya amsa masa? Ya ce innahu amalun gairu salihin. Kaga ‘ya'yansa za su tsira, ‘ya'yansa za su tsira, amma kuma gashi nan, sai gashi nan bayan alkawarinsu da Allah, sai kuma ya ga shi kuma zai halaka. Sai ce Ubangiji, yana daga cikin ‘ya'yana fa. Sai Allah ya amsa masa, ya ce innahu amalun gairu salihin, kai ne baka sani ba, ba yi daga cikin ‘ya'yanka. ‘Ya'ya ne amma ba ‘ya'ya ba, ba shi daga cikin ‘ya'yanka. Innahu amalun gairi salihin, aikinsa ba daidai yake da ‘ya'yankan da ka sani ba. Wa hali qadiyatun, wannan qadiya ya tanawala wa talab tarki. To wannan shine ke neman fuskan bari mimma Arafa, cikin abin da ya sani, fi shara'i jami'il anbiya'i, cikin shari'an dukkan annabawa, min ɗalabin, ko a nema, min ɗalab tarkin, ko a nema barin bincike an sirrul qadari. Ka gani, in ka tambaya za a gaya ma, in ya yi shiru shikenan. Amma tun da ya ce innahu min ibni, to sai ya zamo zai san sirrin kaddara kenan. Sai aka ce masa innahu amalun gairi salihin, kaga an tono masa kenan. Amma da ya yi shiru shikenan. To neman sanin da ya yi mubahi ne, ba laifi ba ne, yana da dama ya nemi sanin hakan. Wannan shi ake nufi listibdadil haqqi bihi. Qala subhanahu wata'ala, Ubangiji ya ce la yus'alu amma yaf'al, Ba a tambayan Allah don me kai kaza, tunda Allah ya yi haka, to ba a tambayan Allah don me kai haka. To amma kuma wannan sai zamo wajahul ibahati ne, ya halatta yi tambayan ne. Wala ma gafala an hadar wajahi, lokacin da ya rafkana ga wannan fuskar, likauni ya tanawal qadiyya, saboda jin zafin damuwar, wal gafalati dara'at alaihi, to wannan rafkanuwan ta faɗo masa ne li ahadi qismaini, ɗaya daga cikin kaso guda biyu, alladhina zakarnahuma, wanda muka ambata, la qismu salis, ba qismi na uku ba, wanda utiba, wanda aka zarge shi, hina izin, a wannan ligafalati, saboda rafkanansa, ba babu itabi ciki, an ba shi dama. Saboda ai kaga abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yadhakka, wa ma yudrika la'allahu yadhakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra amma man istagana fa anta anhu talaha. Ai Qurayshawa ne suka zo wajen manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ragabansa wayannan in wani da wani suka shiga musulunci, to ana ganin an ci yaƙi. Sai kuma shi kuma makahon ya zo, sai lokacin da ya zo yana masa magana, shi ne zai yi maganan dan musuluncin ya shiga musuluncin. Sai hankalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kan wa'innan kuma, dan yana ganin cewa kaman koma ta kama. To abin duk ake magana a nan, ana nuna maka girman annabin ne. Yanda kake ganin hakan, shi manzo Allah yana nuna maka ishara ne yadda zaka gani, ka yi hukunci da zawahiru, ka bar bawaɗinu. Saboda haka a nan sai ya nuna maka gashi nan, a nan ya nuna maka wannan ya zo, wannan ya zo, ga yadda kake zaton wannan bayi da mutane, mutum ɗaya ne, wayannan kuma suna da jama'a a ƙarƙashinsu, in sun musulunta jama'a ta zo da yawa. Shi ne kaji an ja a a'ama fa anta anhu talaha wa ma yudirika la'allahu yadhakka. Duk gurin da kaji an ce wa ma yudirika, to akwai amsan da zai zo baya. In wa ma adaraka ne, to da bambanci da ma yudirika wa ma adaraka. Gashi nan duk kalman kusan ɗaya ne, amma akwai bambanci. Wa ma yudrika la'allahu yadhakka aw yuzakkar fatanfa'ahu dhikra, ko za kamar wa'azi, wa'azin naka ya amfanar da shi. Wa anta anhu talaha wa ma yudrika la'allahu yuzakka aw yuzakkaru fatanfa'ahu dhikra. Ko wa amma aw ma amma man istagana, ko masu arzikin, fa anta anhu. Wannan shine ganin su, su ne masu arzikin. To shine sai Allah ya ci to ga yadda abin yake. To wannan duk gaba ki ɗaya ala wajhil ibahati ne. Idan abin suka zo maka kai, ya za ka yi? Shine annabi yake koya mana. To kaga in an ce, in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya man attabani rabbi alaihi, yayi daidai, saboda yana nuna wa mutane ne kamar yadda wa'inda suke cewa annabi bai san gaibi ba ne. A hakan za su ga abin. Misalin abin yadda za ga kamar yadda abin yake zuwa, yadda za ka gane, kaga ai da yawa wani suna cewa walau kuntu a alamul gaiba lastaksartu min alhairi wa ma masani su'u. Ka gani? Walau kuntu a alamul gaiba lastaksartu min alhairi, da na san gaibi to da na yawaita aikin alheri. Kaga zawahiru ya suka ce, kaga annabi ma ya ce bai sani ba. Kun fahimci abin da ke nufi? Annabi ma ya ce bai sani ba da kansa, kuma ba ƙarya ba ne. To amma ya tambaye su a ce to shikenan, Tun da bai sani ba, wani alheri ne wanda annabi bai zo da shi ba, wanda bai yawaita shi ba? To a nan ne za a sha wuya.
Za a sha wuya.
Ka gani, domin ya ce walau kuntu alam gaiba lasta kasartu min alhairi wa ma massani su, da ba ku ga wani abu mummuna ya same ni ba, e da ban aikata wani abu mummuna ba. To a faɗa mana mummunan abu ɗaya da annabi ya yi. Saboda haka ya sani. Irin wannan shine yake zuwa, wala aqul lakum inni malakum wala aqul lakum indi hazainul ardi. Ni ban ce muku ni mala'ika ba ne, ban ce kuma ya fi mala'ika, amma abin da ya ce musu kenan, ni ban ce muku ni mala'ika ba ne. Wala aqul lakum indi hazainul ardi, ban ce muku kuma taskan arziki na hannuna ba, kuma bai da maho fiye da shi. Ban ce ba idan yana hannunan dan ban ce ba sai ya zamo baya hannuna. Sai ce baina ma na hannu za ta yi min, ina nan wata rana iz ja'ani Jibrilu, sai Jibrilu ya zo, fawa ba alayya mafatihul ardi, sai ya sa mun makullin arzikin ƙasa gaba ki ɗaya biye ni a hannuna. Amma kuma da aka yi ce ban ce ba, to dan ban ce ba sai ya zamo babu. To zawahiru haka suke tafiya, in suka zo kawai sai su kwaba, sai su tsaya ana. To abin da yake faruwa sama da ƙasa abin yake kaman irin wannan waƙiyar take zuwa. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya cewa la tanzur ila man huwa fawqakum, kar ku fawqakum, ya ce la tanzur ila man huwa fawqakum, kar ku kalli wanda suke sama da ku. Wanzur ila man huwa dunakum, ku kalli wanda suke bayan ku. Sai kuma ya sake dawa sai ce la tanzur ila man huwa dunakum, kar ku kalli wanda suke ƙasa da ku. Wanzur ila man huwa fawqakum, ku dubi wanda suke sama da ku. Hadisin ba ɗaya da ya warware ɗaya, kowanne a kujeransa haka abin yake. To in ka zo ka ce a to ai ma abin ya rikice, an ce kar ka kalli na ƙasa, ka kalli na sama, an ce kuma kar ka kalli na sama, kalli na ƙasa. To sai manzo Allah sai ce a'a, la tanzur ila man huwa fawqakum, kar ku dubi wanda suke sama da ku dan ba za ku iya godiya wa Allah ba cikin abin da Allah ya ba su. Wanzur ila man huwa dunakum, ku kalli wanda suke bayan ku da ku fi godiya. A wajen ibada sai aka ce la tanzur ila man huwa dunakum, kar ku kalli wanda suke kasan ku. Wanzur ila man huwa fawqakum, ku kalli wanda suke saman ku a wajen ibada dan ku kamo su. A duniya ku kalli ƙasa, a neman Allah ku kalli sama. Wanne ne bambanci? To amma duk wanda ya riga ɗaya bai san ɗaya ba, to gabaki ɗaya an buga. Sai ce kawai, musamman ma sai ce ai hadisin ma ya warware kansa, saboda haka ra'ifi ne. Eh, shikenan sai a jawo a manna masa, a jona masa, ana ganin cewa kuma ba haka abin yake ba. Shi addinin kullum in kana tafiya, in ka kalli addinin, in kana karatu, to wallahi tallahi duk abin da kake gani, wallahi malam sai an sauke ka kai, sai an sauke ka kafin ka gane ga abin da ake nufi. Billahi azim yana da wahala. Sai ka tafi, ka tafi, ka tafi, sai ka ga abin kai da kanka kawai sai dai ka girgiza kai, ka yi dariya, ka ce ashe duk bayan nan dai. Kuma ba za ka kai hakan ba. Shi yasa wannan Muhammad al-Ghazali yake cewa da yi ana umrana, mun tozartar da lokacinmu a banza akan neman ba mu san abin da ake nufi ba. Sai yanzu da muka shiga ɓangaren sufanci tukunna, ashe da duk barna muka yi, za ka ce a ba barna ba ne, da baka taso daga nan ɗin ba, da baka iso nan ba. A haka ne. Kuma in kana karatu, to kana tafiya ne karatun yana matsewa, kana tafiya ne karatun yana matsewa.
Kana tafiya domin kayan aikin da ka samu shine zai wajahantar da kai ka dawo, sai ka dawo daf kawai kana kallon Annabi Muhammadu ne, shine za ka kalla. Sai ka ga to bayan duk gunda ka kalla ka ji sai ka durƙusa ka ci astaghfirullah, saboda za ka ji kunya cikin abubuwan da za ka yi hukunci. Gashi kuma haka ne, gaskiya ne, amma kuma wallahi sai ka dawo, sai ka dawo. To haka abubuwan suke gudana. To alhamdulillah. Walamma gafala an hadha alwaje li kaunihi yatanawal alqadiyya wa tara'at alayhi, shine kamar da suka ce hina izl gafalati. Qala subhanahu wa ta'ala fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun. Ka gani go? Maganan Annabi Nuhu ne dai. Fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun, kar ka tambaye ni abin da baka da ilimi akan sa. Inni u'izuka, ina maka wa'azi, an takuna minal jahilina. Maganan kenan. Inni u'izuka an takuna minal jahilina. Ai ya tambayan kuma ya ji abin da aka faɗa. Eh, kar ka tambaye ni, saboda haka in ka tambaye ni ba a tambayan Allah. To amma nan an ba shi wajhul ibahati, ya tambayan saboda ana son a fitar da wani ilimi ne. Sai ce innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairi salihin. Ai dalilin kenan. Eh, to in ya sake tambayan, kaman dai maganan dai Annabi Musa, kaman maganan dai Annabi Musa cewa rabbi arini, a'a, na ru'ya, ya ce ina son ganka.
Anzuru ilai.
Rabbi arini an anzura ilaika, rabbi arini an anzura ilaika, Ubangiji ina son ka nuna mun kai. Sai ya ce masa lan tarani, lan tarani, lan tarani, ba lan ba, lan har abada ba za ka ganne ba. Lam kuma zai iya yiwa a ga mutum. Eh, lan tarani nafai abadan ne. Eh, lan tarani, amma walakin unzur ila jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ka gani? Lan tarani sawfa tarani, haka nassin ya zo ko? Walakin unzur ila jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Me dalilin da Annabi Musa ya nemi ganin Ubangiji, Ubangiji ya ce ba za ka ganni ba? Saboda abin da ya ƙaddama, ya ce ya Musa, wa ma tilka biya minika, me ke hannunka? Kalman sai ce hiya asaya, sanda ta ce. Hiya asaya, sanda ta ce. Atawa alaiha, in na gaji wajen kiwo ina tsayawa a jikinta in dogara. Wa ahushi fiya ala ganami, idan na je bishiya in ba su da abinci in jefi abin ko in lankwayo ganyen in kawo. Wale fiya ma'aribul ukhra, kuma ina yin waɗansu abubuwa daban-daban. Sai Allah ce to shikenan. Kaman Allah ya ce masa ba a zuwa nan sai kai kadai. Sai ce tun da ka zo da sandanka, sandanka Musa, sandanka ne? Ya ce to alƙi haya Musa, to jefar da sandan mu gani. Ya bi umarnin, ya jefar. Faida hiya hayyatun tas'a, sai gashi nan ta zama macijiya. Shine suratul Qasas. Sai ce fa walla mudbiran, sai Annabi Musa juya zai gudu. Ce a'a a'a, kai da sandanka ka gudu, mai abu ya gudu wa abin, to ashe ba nashi ba ne kenan. Kaji matsalan, ashe ba naka ba ne tun da ka gudu. To amma kamata sana iduha siratu halula, kama sandan za mu mai da ita yadda take.
Da ya kama kuma ya ta dawo, sai ya gane ashe ibahi ne aka mar haka dan a nuna masa, saboda a tabbatar mar da abin da ake so. Tun da aka faɗa mar haka, sai ce to Allah sai ce to shikenan, walakin unzur ila jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, falamma tajalla rabbahu lil jabali ja'alahu dakkan. Ashe ba a ganin Ubangiji, walaysa yural quddus bil aini. Shi ganin Ubangiji ana ganin sa ne bayan an mutu, ko ka suma, ko kana bacci, ko ka mutu. Wannan shine ganin Ubangiji kenan. To ganin Ubangiji a bacci ai baka nan, tabaraka man tawaffakum bilaili. Idan ka suma shi ma baka nan, idan ka mutu shi ma baka nan, domin ka rasu baka nan, to za ka iya ganin Ubangiji. To ashe falan ma tajalla rabbahu lil jabali ja'alahu dakkan wa harra Musa, kaga suman ta zo kenan. To tun da ya suma, da ya farfado, sai me ya faru? Yana farfadowa sai ya ce tubtu ilaika, tubtu ilaika. Kaga an haɗu, amma ba sake tambayan Annabi Musa ba. Ya amma ya faɗa cewa ya gan shi. Amma yawanci masu tafsiri duk gaba ɗaya ba su tafi akan wannan ɗin ba. Ce tubtu ilaika, na tuba zuwa gare ku, ana awwalul muslimin, ni ne farkon wanda na sallama. Ba wanda zai ganka matukan yana da sanda. Kamar haka abun yake. Amma tubtu ilaika, ai ga ka ga shi ne, ga ka ga rabbul izzati, ba tubtu ilaihi ba ne, ba na tuba zuwa gare shi ba ne wanda ban gan shi nan ba, a tubtu ilaika ne, in muhaɗaba ne. To kaga sai a ce to a tambayi Annabi Musa yaya yanzu, sai ce na gane. To kaga wannan shine ake kira hijabi wanda ake ɗuru'i ake kawarwa. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun inni u'izuka an takuna minal jahilina. Wa qadiyatu Musa, kaman qadiyan Annabi Musa alayhi salatu wassalam fi qatalin nafs, lokacin da ya kashe rai. Fa inna wajaha al-ibahati fiha, fuskan halaccin, annaha kafiratun asaliya, wannan ran kafira ce asaliyan yadda take. To kaga a wannan kaman mace ta yi zina tana da aure, ko miji ya yi zina yana da aure, hukuncin kisa ne akan shi. Idan wani waƙi'iya ya faru, aka zo an tabbatar masa da kisan nan a kansa, yana kansa, kawai shari'a ta kashe shi a kashe, ko yana tafiya a bayan ƙasa, shari'a ta kashe shi. To idan ka zo da mashin ko mota ka samu ka fyaɗe shi, ka ci banza, ba azumi a kanka, dama mucece ne, ba azumi a kanka. Shari'a ta riga ta kashe shi, dama mucece ne, hadarun, an ci banza. Babu wani hukunci a kanka kuma, babu wani abu. To matukan an zartar da hukuncin shikenan. To irin wannan kaga tun da dammuhu hadarun, Annabi Musa ya zubar da jinin banza, ba komai a kan shi. Shi ne hukuncin kenan. La ahada laha wa la zimmata, ka gani, babu wani alkawarin ranta, babu wani abin da ke wuyayi, babu shi. Tatruku li ajaliha wa zalimat bima fa'alat bi asara. Za a bar wannan ne li ajaliha, saboda ajalin, ko wa zalamat bima fa'alat, ta yi zalunci da abin da ta aikata, bil asara, ya lillazi istagasa bihi, shine neman taimakon nan. Walima alaihi minan nusratul mazlum, da abin da ya yi kuma taimakon abun zalunci, kana ya kadiru alaihi, saboda yana da ikon yin haka. Walam yakun fakkul asara yali minhu, Warware ribacecce yana bi illa bi darbihi, da dukansa. Fa wakazuhu ghayr qasidan, ya buge shi ba da niyya ba. Fa wakazahu ko gairu qasidan li qatlihi, ai ya mangare shi haka da ya dake shi da bayan hannu. To shikenan, faqa ba alaihi, sai ya mutu. Faqa ba alaihi. Wa kullu hadhihi alwujuhu, duk wannan fuskokin, musrihatun bil ibahati, jini ya halatta. Wa qatlu kana khad'an ghayr qasidan lahu, gashi kashewan kuskure ne, ba nufi ba yi da nufin haka. Wajen talabi tarki, amma neman fuskan barin, annal arwahal kuffar, anna arwahal kuffar, ruhin kafiri, wa in kafaru lan yabi iraqatu dima'im, ko da ya kafirta ba a yarda a zubar da jininsa ba, illa bi iznil ilahi, sai in Allah ne ya ce ayi. Eh, kaga dan mutum ba musulmi ba ne kawai ka zubar da jininsa, ai kaga babu wannan. A'a, ba za a yi haka ba. Wal iznul ilahi, shi izinin na Allah, la yakunu, baya kasancewa illa ba da tablighihi da wata risalati, sai in an kira shi ya zo ya bauta wa Allah ya ce ba zai yi ba, to wannan ne shi kuma za a zubar da jininsa. Saboda haka kaga wancan khata'un akan wannan ne, amma min babil ibaha, domin ainihin ran kafira ce. To amma kaga yadda ake tafiyar da kowane ɓangare a bashi haƙƙinsa. Wa ibayatihim an amrillahi, ƙin bin umarnin Allah, wa talazzuzihim ba'da inzar, da jin daɗinsa bayan an tsoratar da shi da zargi. Fahina izin, a wannan lokacin ya azinan lahu, Allah zai yi izini fi qatalihim, cikin kashe su, wa qitalihim lirusuli. To kuma kashewan ta bakin annabawa zai zo. Kaga duk annabin da ya zo, ba wanda zai ci halal ne a kashe wanda ba musulmi ba, babu, sai annabin da ya zo da risalan shine Allah zai ba shi izini. In ya ba shi izinin, abin da zai gaya masa, kaga wa izwa adna Musa, ko wa izwa adna Musa, lokacin da muka ce Annabi Musa ya mana aiki, mu kuma mu masa sakamako. Ko wa izu adna, ko lokacin da muka umurci Annabi Musa ya mana aiki, wa izu adna kenan. Wa izu wa adna, ka yi man kaza, ni kuma zan maka kaza, shine wa adna. Wa izu adna, shi kuma yadda zai tafi kenan. To idan ya zo a haka, abin da yake faruwa, in annabin, in shi ya ce Allah na in Allah ya ce annabin zamanin, na ba ku izini annabawa ku yi aikin da ya cancanta, ni ne, ni ba ku ne, ni in ji Allah ya ce, misali Allah ya ce ni na ce ka yi kaza, na ce ku yi kaza. To in aka ce an ba da daman a zubar da jinin, sai a ce to shikenan, Allah ne ya ce a yi abin, Allah ne ya ce a yi, saboda ba bayinsu ba ne, ba 'ya'yansu ba ne, Allah ne ya halicce su. To tunda Allah ne ya halicce su, to kaga ba halin wani ya kauce ga barin ba Allah ne ya yi ka ba. So saboda haka sai a ce to shikenan, na ce ku bi ni, ni an turo ni annabi ne a kanku, suka ƙiyarda. To sai Allah ya ce to shikenan, na ba da izinin annabawa ku kashe, a kashe su, tunda ba su san ni'iman da na musu ba, ba su san abin da na musu ba, ba su san abin da na musu ba. To wannan shine yake sa rusulu su yaƙi wa'inda suke kafirci. Falamma lam yakun shay'an min hadha allazi yarfa'u talab tarki, babu abin da wanda za a nema wanda zai ɗauke dalilin cewa a bari.
Wa in kasurat fi wujul ibahati, ko da hanyar halaccin ya yawaita, to wannan za a kashe su. Kana itabu waqi'an, to sai zama itabin ya abku min hadal babi, a wannan kofan. Falamma ta faɗana Musa alayhi salam, lokacin da Annabi Musa ya gane lihaza, qala haza min amali shaitan, sai ya ce wannan aikin shaitan ne. Innahu aduwwun mudillun mubin, innahu aduwwun, shi mai barna ne, mudillun, mai batarwa ne, mubinun, a fili, wannan an sani. Wato kaga Annabi Musa a kujeransa, a shaidan a kujeransa, shi ma mudillun ne. Bu'istu lil gawayati wa laysa li min al gawayati shay'un, shi kuma bu'istu lil hidayati wa laysa li min al hidayati shay'un. Amma su zo su yi aiki, ai ta kokuwa tsakanin annabawan da su, ai ta kokuwa, ai ta kokuwa, ya zamo tsari'i, ya shigo ta nan, ya zamo ta nan an kore shi, nan an yi nasara, nan an kore shi. To haka ake ciki. Waka qadiyatu nabina alayhi salatu wassalam, kaman qadiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, qadiyan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, haisu istashara ashabahu radiyallahu anhu fi asara Badarin, lokacin da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka kama asara Badarin, ribatattun mutanen Badar wanda aka kama su, da aka kama su, fa shara ba'dhum bil qatli, sai aka shawara, manzo Allah ya shawara, me za ku ce? Wannan suka ce a kashe wannan, wannan aka ce, wannan ya ce a karɓi fansa. Wa ba'dhum bil afwi wa akadhu lil fida'i, ayi musu rangwami a karɓi fansa. Fa nazalat al aya, sai aya ta sauko, qawlu ta'ala: ma kana lin nabiyyin an yakun lahu athara hatta yusina fil ardi. Wannan waƙi'a, Sayyidina Umar bin al-Khattabi shi abin da ya bayar, Ka'abu, shi abin da Ka'abu ko Ka'abu ne a cikin dai sahaban, akwai wanda ya ce, ya Rasulullahi, ni abin da nake gani kawai, duk wanda aka kama, a kama shi a babbaka shi kawai, a sa musu wuta a daji duk su ƙone. Manzo Allah ya shiru. Sai na Babakar ya ce, ya Rasulullahi, ni ina ganin a karɓi fansa, tunda dukiyarmu na hannunsu, kowa a rubuta masa ya fanshi kansa. Manzo Allah ya shiru. Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullahi, ni abin da nake gani, a zo duk yanda suka koro mu daga Makka muka fito muka dawo Madina, to kowa yanda kowa ka bashi dan uwansa da hannunsa ya kashe shi kawai, saboda su san babu soyayya tsakanin mutum da suka fitar da mu daga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru, sai ya shiga cikin gida. Sai waɗansu suna cewa ya ɗauki shawaran a Abubakar ne, wasu ka ce a na Umaru ne, wasu ka ce a'a na Aliyu ne. Wannan shawarwarin da aka ce an ɗaukan, manzo Allah sai gashi sai ya kira Sayyidina Abubakar. Da ya kira Abubakar ya ce, a Jibril ya zo wajena ya gaya min cewa a shawaran da ka faɗa, Abubakar, an karɓi shawaran, amma na Umaru ya fi. Eh, na Umaru ya fi, amma Allah yana jin kunyanka. Eh, an karɓi shawaranka. Shine dalilin fansan. Ce shine ma kana lin nabiyin an yakun lahu athara hatta yusina fil ardi. Sai na Umaru shawaran da ya bayar kenan, a zubar da jinin kawai. Eh, a zubar hatta yusina fil ardi. Amma tun da ka ce a karɓi fansa da fida'i da afuwa, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya karɓi naka ya Abubakar, a karɓi fansan wannan ɗin. Shine dalilin aka rubuta kowa ya ba da fansa, kowa ya ba da fansa. Shine a wannan fansan ne Sayyidina Abbas ya tsira. Eh, a wannan fansan ne, dan yana daga cikin wanda za zubar da jininsa. Amma fansan shine a wannan fansan ne ɗaya daga cikin 'ya'yan Sayyidina Rasulullahi, Ruqayya, ta zo karɓan mijinta don ya zo Badar. Ya ce sai ta ba da fansa, sai ta ciro Sarƙan mahaifiyarta wanda Khadija ce take da shi, ta bayar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ta karɓi mijinta. To a wannan fansan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Abbas baffansa ƙanin mahaifinsa ne Abdullahi, ya ce to ka fanshi kanka. Ya ce ya Rasulallahi, ai ban da komai. Ya ce a'a baffana, a Maka da za ka fito ka tona rami, ka zuba zinari a ciki, ka sa a cikin ƙulla, aka tona rami, ka cewa matarka idan ka je yaƙin ka mutu kar 'ya'yanka su tashi a talauci, idan ka dawo to za ka tona kayanka, saboda haka ka kawo wannan kuɗin da shi za a fanje ga. Sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi. Wannan shine dalilin musuluncin Abbas. To wannan abin da yake shine dalili da ya musulunta, shi yasa Allah yake cewa ma kana lin nabiyyin an yakuna lahu athara hatta yusina fil ardi. Ta sai daga wannan lokacin sai aka ba da dama wa'inda ba za su iya kwatan kansu ba, sai aka ce to shikenan, malamai ne, ka zo ga 'ya'yan musulmai guda 10 ka karantar da su, ka koya musu abin da ka sani. Kai ma ga 'ya'yan musulmai guda 10 ka koya musu abin da ka sani. Da haka musulunci ya ci gaba. Da haka musulunci ya ci gaba. Duk wanda ya san wani abu wanda ba a sani ba sai ya tara masa, sai ya koyar da su, in sun iya ya je ya sallami kansa, in ya ga dama ya shiga musulunci, ya ga dama ya yafe. Na'am, shine faɗin Ubangiji zuwa azimun. Wa qawlu ta'ala wa tahshan nasa, mutane kake tsoro, wallahu haqqu an tahshahu. Allah shine mafi cancanta ka ji tsoronsa ya Rasulullahi. Shine faɗinsa ba da amsik alaika zaujaka. Wannan maganan kuma akan ya yi wa nabi'u lima tuharimu ma ahallallahu laka tabtagi mardati azwajik ne, akan wannan ne. Amsik alaika zaujaka, a'a ashe ba shi ba ne wannan, akan maganan Zaidu, Zaidu bin Harasa. Shi kuma Zaidu abin da ya faru, abin rikicin da ya faru shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi Zaidu bawan matar Sayyidina Rasulullahi ne, shekaransa kuma 8 a wajen manzo Allah. Shekaransa 8 ya zamo bawa, ya zamo ribacecce. To sai babansa ya ji labari, da babansa ya ji labari sai ya zo Makka, sai ya tambaya wane ne, a ina ne ɗansa yake, kuma babansa fasto ne. Da ya zo sai ya ce zai fanshe shi a wajen Annabi Muhammadu. Da ya ce zai fanshe shi, shi kuma Zaidu sai manzo Allah ya ce a'a, ba ma sai ka fanshe shi ba, da ni da kai wa ya zaɓa kawai, in ya zaɓe ka kawai ku tafi, in ji manzo Allah. Yana da shekara 8, shi kuma sai ce ya zaɓa annabi. Yana da shekara 8 ba, sai ce ya zaɓi manzo Allah, ya bar baban shi. Uban ya yi mamaki, ya zaɓi. To shine daga nan ne sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Zaidu ibni, Zaidu ya zamo ɗana. To daga nan zamansa shi Zaidu ko zauƙan musulunci da sallah da imani, ai daga kansa yana zama annabi, ai shine farko a cikin bayi wanda ya musulunta. Sayyidina Abubakar shine a cikin waje, Sayyidina Aliyu shine na farko, haka farko farko. To da Zaidu da Abubakar da Sayyidina Aliyu bin Abi Talibin su ne wanda suka fara a cikin mace, kuma Sayyidatuna Khadijatu. To ita sai manzala sallallahu alaihi wasallam sai kai lokacin da za a mar aure. Da aka kai lokacin aurensa, Sai ya haɗa shi aure da 'yar uwansa Zainabu bintu Jahashin, kuma ita da ita da mahaifin manzo Allah ubansu ɗaya, ita Zainabu bintu Jahashin. To shi kuma sai ya haɗa ta aure da Zainabu bintu Jahashin. Haɗa su aure kullun shari'a faɗa ba zaman lafiya ba. To shine dalilin da Allah sai ga auren na fa ba zai ba, sai auren na ya mutu. Allah, manzo Allah yana sane, komi da komi ya sani, sai aka zo aure ya mutu. Aure yana mutuwa shine wata hashen nasa sai da tana Aisha take cewa da ba dan inda manzo Allah zai ɓoye wani abu, to da ya ɓoye wannan, saboda rikicin da yake ciki, rikicin da ke cikin wannan auren. Wannan auren shine aka buga, aka buga, aka buga, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ke ce masa menasin na'am, ba amsik alaika zawjaka ba, wala ma qaba Zaid min ha wataran zawwajnaka. Auren yana mutuwa da aka yi amsik alaika zawjika, ka riƙe matanka, ka riƙe matanka, sai Allah ya ce a'a, maganar rikewa ya kare, aure ya mutu. Shine wala ma qaba Zaid min ha wataran zawwajnaka, aure yana mutuwa na auren maka ita. Manzala shine baban Zaidu, manzala sallallahu alaihi wasallam shine waliyin Zaidu, shine kuma waliyin Zainabu. Kuma Allah ya ce to barin hada rikici a gane kawai, sai aka ce an halattar ma manzan Allah ya aure ta daga auren ya mutu. Shi kuma Zaidu bayan aure ya mutu take sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je wajen tsohuwar matarka ka ce mata ina santa. Shi je taɗi ya ce na san ma ala wajhil ardi afdalu min Muhammadin, a bayan ƙasa babu wanda ya fi Annabi Muhammadu, saboda haka innahu yukhatibuki. Manzo Allah yana abun nan. To wannan rikicin shine dalilin ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatiman nabiyina. Har gobe wuta na ci akan wannan rikicin, har gobe akwai wa'inda suke ganin ba a yi daidai ba, saboda manzala ya aure tabanni. Shine kaji Allah yake cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah. Kar ku ga dan ya ce manzo Allah ya ce shi babansa ne, to ku ce a to ban haramta ba, na halatta, ɗa ne na tabanni, ɗa ne na jawowa, ba ɗa ne na ciki ba, saboda haka ya halatta a yi auren. Shine ake ta bugawa. To shine wannan mutane suna ta maganganu. Wata hashen nasa wallahu a haƙwanta a shahu, kaga magana ta ƙare, manzo Allah ya jonu. Wa qawlu sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam naja minhuma, wato lokacin da Annabi Yusuf shi kuma yake magana akan wa misali hazi da misali wannan kenan. Annabi Yusuf yana cewa uzkurni inda rabbika, ka tuna mana in zaka abokin kurkukunsa, ka ambace ni a wajen mai gidanka, shine Ubangijinka. Wa qis ma lam yazkur ala ma zikira, ka masa, ka tunatar da shi, ka ambatar masa abin da ka mance baka faɗa ba, ka faɗa mar. Hasilu annal umur al matluba fi'lan, abin da ake nufi shine al'amarin da ake nema aikinsa ko barinsa fi haqqil anbiya alayhi salatu wassalam. Al-awwal talabul fi'li kal wajibati, shine abin da yake wajibi, fala yumkinu tarkuhu minan nabi. Duk wani abin da yake wajibi ne, to ba yadda za a yi a bar shi daga wajen annabi. Asani talabu tarkul fi'li shine ka bar wani aiki kalmunhiyati, duk abin da aka hana Fala yumkinu irtikabuhu minan nabi, annabi ba zai taba aikata shi ba. Wannan annabi ba zai taba barin abin da yake wajibi ba, annabi kuma ba zai taba yin abin da yake an hana ba. Wa ma bainahuma fa huwa fi bil khiyar, abin da ke tsakanin su, fa huwa fihi bil khiyari, yana cikin, fa huwa fihi bil khiyari, yana cikin khiyar, zabi a tsakanin nan da nan. Wa immal wajibu wa immal manhiyu. Walakin hadha aidan yanqasimu qismaini, shi ma ya rabu gida biyu ne. Qismun ya qaul izni fihi, akwai qismin da izini zai abku ciki bi ainihi, da ainihinsa, imma bi fi'lihi aw tarkihi, ko kayi ko ka bari. Wa hadha al-itabu fi, wa hadha al-itabu fihi, akwai zargi a ciki. Wa qismu sani na biyu, la yasma'ul izna fihi, ba za ka saurari izini ciki ba. Wa hadha taratan matalubun tarkuhu, wata rana ana samu ana so ka bar shi minan nabi, wa yaf'alu, wani lokaci kuma za a aikata. Ka amsilatul mutaqaddimati, kaman ibahin da aka faɗa baya. Mubahi yanda suke na baya, wanda duk na kawo misalan su ko. Fi ayatin li adami ilmihi bihi, saboda rashin sanin ba a bashi dama ba, aw li gafalati anhu, ko saboda rabkana daga kan wannan. Wa taratan al'aksu, wani lokaci kuma sun koyan haka, wa talabu fi'ilihi minan nabi wa yatarkuhu, ko a aikata ko a bari, lima zakarna, kamar yadda muka ambata, min gafalatihi anhu aw adami ilmihi bihi, ko ya rabkana ko kuma a lokacin ba a sanar da shi ba. Dan akwai wasu abubuwa, wa kullu shay'in indahu bi miqdarin wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lumin. To shi Allah tsarin da yake yi, kowane irin abu zai gaya maka yau doka za ta saukar da kaza ne, ba za a sake yin wani doka ba sai wani sati ko sai wani wata ko sai shekara. To saboda haka ko ka san abin ba za ka faɗa ba, ko ka san abin ba za ka faɗa ba. Saboda haka sai lokacin ya zo tukunna sai a yi stamping a ce ya zamo doka. Haka haka duniya take tafiya gabaki ɗaya. Kuma ko a wannan mulkin ko a wani mulki ma haka ne, haka abin yake tafiya. In an ga dama sai a ce an sa dokan canjin kuɗi, jiya sai a ce an ɗauki an ƙara lokaci. Su suna sane da za su ƙara lokacin, amma kai baka sani ba ai. Amma jiya da aka ce an ƙara fa, sai aka ce an dawo cikin daidai. To haka abubuwan yake gudana. Kulli shay'in indahu bi miqdarin wa ma nunzilu illa bi qadarin ma'lumin. Su masu hukuncin sun san abin da suka yi. Za mu yi kaza ko za mu bar kaza, in mun gwada kaza ya yiwu shikenan ya ɗauke, in bai yiwu ba to za mu ƙara, amma suspect. Haka abubuwan yake har wajen Allah, haka ne har wajen Allah. Shi yasa sifatu duniya misal akhirati, duniyan da lahiran haka ake tafiya, irin haka haka. To wannan shine abubuwa, Allah ya taimake mu. In dai mutum ya riga ya gane irin wayannan abubuwan, to da yawa ba za ka shiga garari ba. Kowane irin abu to in ya zo maka kawai za ka gan shi ne. In ya zo kawai ka duba na farko tukuna mai Allah ya shirya. Amma wani lokaci ba shi ake fara kallo ba, me mutane suka shirya ake gani, amma ba shi ba ne. Me Allah ya shirya shi ne ya kamata in ka sani a waye kowane abu sai zo maka lafiya. Amma in ka kalli mutane ne suka shirya, to shi ne za ka ce to an raina wayanka. Duk mutumin da ka ga ana magana ya ce an raina masa wayo kaza, to yana da kafin ya yi haƙuri yana da wahala, yana da wahalar yin haƙuri. Saboda Ba tsarin da yake tafiya a kai, amma idan ya gane ƙudura ce, shikenan. To amma kafin ya gane shi ne tashin hankali. Hey, to shi yasa da yawa za ga, ai kun ga idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai taba cewa Sayyidina Anas dan me kai kaza ko me yasa baka yi ba, ba yiwa, saboda an san wallahu khalaqakum. To wannan shine. To mizanin kenan, mizanin shari'a kenan, yadda ake tafiya a kai. Jiya muna magana da sarki alkali, wani ne ya saki matar shi. Da ya saki matarsa sai ya zo same ni, sai ya tambaye ni a nan sakin matan ya dake shi mugun duka a karmakallahu. Da ya zo ya rasa ma yadda zai yi saboda matsowa kusa da ni, ni ina ƙoƙarin matsa bayan zan yi matsa saboda ya daku, ya daku. Sai ya tambaye ni ga fatawan da ya ji a wajen Sharif, ga Sharif Ibrahim Sale, ga kaza ga kaza. Sai na ce haka ne, ce ya yi saki amma yana ganin kaman an masa sihiri ne. Sai na ce mai maganar sihiri kai da ka kare kanka. Dai sihiri ba maganansa wai sihiri ne, in dai an maka an ƙwace matan a hannunka, to nan ba ka da dalilin da za ka ce wani abu. Eh, kai ne kawai in ce kai baka sani ba, sihiri ne yasa aka yi maka aka ka sake ta. Na ce da kai ka sake ta, ce sihiri ya ci ka. Na ce sihiri ya ci ka. Ce to ai abin da ya fi ɗaga mar hankali, to akwai ɓangaren in ya saki mata yana fushi ne da yawa. Sai na ce eh to a Hanafu sun ce duk wanda ya saki mata cikin fushi bai yiwu ba, amma mu a malikanci in ka saki mata cikin fushi ya yiwu, sai dai a fiƙihul ma'asar kana da wajahi uku. Sai na ce idan a fiƙihul ma'asar idan ka saki mata cikin fushi sai aka san cewa tuntuni kai a gigice kake, amma abokananka za a tabbatar. Idan da ka yi abu ba ka sanin ka yi saboda gigicewa, malam fiƙihun malikanci sun yarda cewa za a iya dawowa da matan. To sai ya samu, sai ya riƙe, da ya riƙe sai ya tafi. Ni ya dawo gidan marayu ban gane shi ba, da shi da Mansur da ƙanin Mansur, ‘ya'yan gidan su sarki. Sai ya ce, eh, ce to ai ga abin da aka ce, ga abin da aka ce. Fatawan ya je wajen Shehu Malam Lawan, ya je wajen Halifa Ɗayabu, duk sun ce aure ya mutu. Na ce eh gaskiya ne, aure ya mutu a malikanci, amma a fikihul ma'asar yana da point. Idan na ce su duba fiƙihul wadiha, idan abokanansa aka tabbatar in yayi abun ba a cikin hayyacinsa ba, haka yake yi yana faruwa, to za a iya dawowa da matan. Amma in ba haka ba, ba shi da ƙofa. Kai. Sai na ce to ga abin da na gaya masa. Ai sai ya sauka a kan kujera ya durƙusa ya riƙe ni. Na ce to me zan yi? Ce dan Allah dan annabin roƙe su su dawo masa da matarsa. Na ce to dan Allah dan annabi ku dawo masa da matarsa, amma da sharaɗi idan kun binciki abokanansa kun tabbatar da wannan haka ne, yana da ƙofa a dawo da mata. Sai sarki ce a halifa ɗaya ya ce na ce a'a, ba wannan ne nake nufi ba, ka duba nassin shi za a duba. Idan aka bar su haka da zai ta yin zina, problem ɗin kenan. To a duba a tabbatar da cewa shin Abokanan sun tabbatar da cewa irin ɗabi'arsa kenan, in ya yi abin ya rikice bai sani ba. Na ce in akwai wannan, to ku dama da matan da hali, amma ganin damanku ne. In kun ce kun raba da ƙarfi, babu laifi. Amma fiƙihun malikanci ma ya yarda, amma wannan yana cikin fiƙihul wadiha. Amma in abokanan kuka je kuka same su suka ce a wallahi ba haka ba ne, na ce wallahi ku raba. Sai gashi nan da dare ya sake dawowa, ya ce, na ce me ya dawo da kai?
Ƙofa ne.
Ni na gaya masa, ce sarkin ya je ya duba fiƙihun, ya duba ya gani saboda ya samu tahqiqi. Na ce saboda abin da nake tsoro akar maka lawo, wallahi malam ya je su yi ta fasikanci. To in akwai gurin da za a samu saddar zari'ati, sai a toshe, saboda maimakon a zo a sake haɗuwa kuma a ɓangaren da bai cancanta ba. To irin wayannan duka shi yasa nake ganin har na gaya wa sarki, na ce sarki ya ce, na ce ka sani a cikin karatunka, alƙalancinka, idan mutum ya buge mutum ya kashe mutum, me ya kamata yi? Ci azumin kwana 60. Na ce akwai ciyarwa? Ya ce babu. Na ce da wannan zamanin akwai. Na ce saboda akwai ciwon da babu a wancan zamanin. In ka yi azumin ba ciyarwan ba, za ka mutu. To ya za a yi? Sai a bari a ce an yafe ko kuma a rasa yadda za a yi? Dole sai an koma kan wani hukuncin an ɗauka kuma a yi amfani da shi to kunne ya yiwu. Amma a farkon iyayenmu duk gaba ki ɗaya ba wanda ya san wannan fiƙihun. Amma yanzu dole sai an nemo shi an dawo da shi, sai ya zo ya yi amfani a yanzu. Saboda ba haka ba, ba ka isa a ce an yafe maka ba dai. Kuma Allah ne mai cewa ya yafen, kuma ba zai yafen ba sai in ya ga dama kuma. Amma dai shari'a ga abin da za ta ce. Saboda haka dole zamanin yana buƙatuwa zuwa ga waɗansu ahkamu wanda za su zo a duba a gani. In malami ya zuba, in akwai wanda ya fi shi ƙarfin ƙwaƙwalwa, research ɗinsa ya fi ƙarfin wannan, to shi kuma sai ya kawo nashi. In kuma babu, to akan nasa za a tsaya. Haka za a tsaya. Duk wanda ya zai ce wallahu alam, amma zai bar shi a haka ne kawai. Wannan shine abubuwan da ke gudana a cikin addini. Abin yana da wahala, Allah dai ba mu nasara kawai. Amma zamanin yana da buƙatuwa zuwa ga abubuwa sosai. Fadal qism min al-mubah, wannan shine qismi na mubahi. Huwa alladhi yaqawlu itabu alaihi, wanda ake samun itabi alaihi lissafa wata lahi min halqi, daga zababbu daga cikin halittarsa. Auli itabu, ko kuma itabu wal muwakhazati, a zargi mutum a kuma a kama shi, amma ma a da sayyidul wujudi, ma a da sayyidul wujudi, banda manzon Allah. Wal muwakhizatul madhkura, a kama mutum, hiya bi ba'd masa'ib dunya, ana kama mutum ne saboda waɗansu musibu na duniya, wa balayaha, da bala'in tafaqat. Wa hadha tahsilu, wannan fahimtahu min kalamin sheikh, ya ce na fahimce shi daga maganar Shehu Tijjani ne. Walaysa huwa labzu, amma wannan ba lafazin Shehu Tijjani ba. Kaga ji amana ko?
Wannan fahimta ta ce.
Kaji?
Allah.
To magana kenan fa. Ka gani, wal mu'akhazatul mazkura, a ce an yi itabi an kama mutum da shi, ya ce ma a da sayyidul wujudi. Amma wannan mu'akhazan a kama ka da laifi saboda zargi, almazkura hiya bi ba'd al masa'ib dunya, saboda waɗansu musibu ne na duniya, wa balaha faqat. Wa hadha tahsilu, ce wannan abun fahimtahu min kalami shay, na fahimce shi ne daga maganar Shehu Tijjani. Walaysa huwa lafzuhu, amma ba lafazin sa ba ne, ba lafazin Shehu Tijjani ba ne. To wannan shine fa amanan ilimi. Eh, amanan ilimi kenan. Allah ya taimake mu. A nan za mu tashi. Wannan shine wani lokaci, lokacin da aka yi rikici, na ce za a iya shan, a ba da kuɗi a je a sha wiwi ɗin kawai, shi fi sauƙi.
Domin wanda suka sha wiwi ɗin su ne suke iya zuwa su tsari gaban faɗan, amma kowa a raɓe yake, sai dai gudu.
Wanda za su fahimce ka kuma wanda suke cikin Jos za su fahimta ka.
Eh, a'a.
Wanda yake waje
Ba zai fahimta ba. Su ma na garin ma ai ba kowa ne ya fahimta ba.
Amma wanda ya gamu.
Ai da na zo lokacin da na faɗa wa Shehu Mallam, na ce akaramuka Allahu, na ba da fatawan a sha wiwi. Ya ce wiwi? Na ce akaramuka Allahu. Ya ce wiwi? Na ce, ya ce mala ya aka yi haka? Sai na ce akaramuka Allahu, wanda muka fita faɗa da su, duk wanda mai hankali gudu ya yi bani, ni kaɗai na tsaya wanda muke faɗa, amma kowa ya kauce, ba wanda yake tare da ni. Sai ya ce ɗan ƙari. Abin da shi malam ya ce kenan, ya ce ɗan ƙari. Na ce akram kallahu, in ba a sha wiwi ɗin ba, na rantse da Allah duk gidajen wanda da an kona su kaf ga baki ɗaya wallahi, saboda sun riga sun hauro, sun hauro wannan koma. Kuma duk wa'inda suke bayana ga baki ɗaya kowa ya kauce, sai 'yan wiwi ne kawai suka iya zuwa kusa da ni. Sai na ce to akar muka lawo. Sai ya ce To kaga fitowa gaban yaƙin uriyanan shi yasa na san wancan. Da ina fake ni ma haramun zan ce.
Shi ne magana.
Eh, shi ne a yi abin da aka ce kenan haramun ne. Amma da aka fito gaba, wanda duk aka zo a je a mutum kawai, an yadda a mutu. Ai shi ne na tambaye shehi. Shehi, an ce duk mutanen da suka yi wannan, waɗansu ba sa sallah duk gaba ki ɗaya, an ce wai sun mutu a banza. Ka san yin izala sun yi ta ba da wannan fatawan. Shehi ya ce mala Harisu, ya ce musuluncin ai ba haka yake ba. Ya ce kamar mutane biyu ne, wannan yana kwana a masallaci da azumi da komi yana yi, wannan kuma yana kwana a gidan giya. Idan an ce babansu ya mutu, in aka zo raba gado, za a ce saboda mai kwana a gidan a masallaci nashi ya fi yawa? Ya ce duk ɗaya za a ce saboda haka nan za su shiga aljanna. To kaga fiqhul mu'assar kenan. In baka fahimci wa'innan ka'idan ba, to ka yi ta danna mutane a wuta kenan, kuma babu dalili. Saboda ba a ce don wannan yana kwana a masallaci, wannan yana kwana a gidan giya, matukan iyayensu ɗaya ne, gadonsu ɗaya ne. Ya ce to musuluncin yana da gado mustaƙilli nashi, shi yana duba aikin da kai ne kawai, kuma da shi zai karɓe ka. Allah taimake mu, Allah ba mu nasara, Allah datar da mu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار اللازم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله رب الفاتحة.
Allah ya saka.
آمين.